'Yan bindigan daji na arewacin Najeriya sun ƙaryata zancen cewa jami'an tsaro sun wargaza su, sun hargitsa su, sun tarwatsa su, sun kashe na kashewa. Sun bayyana suna jawabi, suna bayani cewa ga su nan, ga makamansu, tare da tura ƙalubale ga jami'an tsaron da ke cewa sun kama su, su nuna makamansu mana, ko 'yan bangan da suke cewa sun kama su. 'Yan uwa masu bibiya, kamar yadda muka sani, yanzu haka duk wanda yake shiga wato ainihin harkokin abin da ya shafi tsaro da waɗanda ake kamawa da sauransu, za ka ga kaso mafi yawa daga cikin 'yan bindigan da suka shigo hannu, 'yan banga su suka kama su. Domin shege shi ya san makwancin shege, ko mu ce kura ita ta san makwancin kura. Su waɗannan wato 'yan banga su ne mazauna yankunan da waɗannan abubuwa ke faruwa. Sau da yawa ana ba da dama a ce gwamnati ta ba da makamai ma mazauna yankin domin su kare kansu da dukiyoyinsu da iyalansu da iyayensu baki ɗaya. 'Yan uwa, gabanin in yi dogon bayani, zan sanya mana sauti mu ji yadda suke bayani, suke alfahari, suke wato ainihin cika baki kan cewa lallai ba su aka wargaza ba, ba a kama su ba, kuma ba wanda aka taɓa daga cikinsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa ‘yan Najeriya, tun da Tinubu har zuwa Dauda Lawal Dare da ya ce ba sulhu. Ka san kowace igiya ta yi tsada, uwa ta yi bata faɗa rijiya ba. A halin yanzu kuna gani, ‘yan uwa, yadda gwamnati ta tana ƙarya da sojoji da ‘yan banga an kashe Hillani Kuncin Kalgo. Ku diba ku ga abun kunya, an kashe Hillani, ana faɗi ga duniya ana ta ƙaryar banza. Amma ga bindigun 'yan banga a halin yanzu ga hannu, wanda gwamnati har yanzu bata nuna mana bindiga ta mu wadda ta ɗauka ba ko bullet. Kuma an yi ƙarya an ce an kashe Baƙin Sifindi, a halin yanzu gashi nan a duƙe ga hilin Allah. Kuma kun ce kun kashe Iliya Mai Rasha. To ga Rasha taku da ya ɗauko, ga carbunan da kun ka gudu kun ka bari ba dan Allah ba dan baƙar wuta. Sannan ga maƙarrabai nai, kun ga wani ma can da bindigunsu har da jan kyalle, ga sunan duk wanda kun ka gani da jan kyalle wanda an ka ansa ci hannun ƙattin banza. So a halin yanzu muna son gwamnati ta hito ta nuna mamu shin wani Iliya Mai Rasha ta kashe, ko Baƙin Sifindi, ko wani Babaye, ko wani wane ne. Ga su a hilin Allah, ga Rasha da an ka ansa hannun 'yan banga, ga carbin gwamnati ƙattin banza. Yau gwamnati, ba 'yan bangan da kin ka ɗauka za ki biya albashi ba, ki biya mu tukuici, sannan ki biya mu albashi. Ku nuna mamu ga carbin gwamnati mai tauraro ta so ta ba su ƴan banza. Ku nuna masu bindigunsu, ga su nan a sama, masha Allah. Insha Allah, nasrun minallahi wa fatahun qarib wa bashiril mu'minin. Da nasarar Allah muke aiki, kuma gashi Musa Musa a kansu. A hali yanzu gwamnati ki diba ki gani asarar da kika yi, ba mu mun kai ba, ke kin ka yi mu asara. Duk wanda kun ka ce ba shi, gashi ga hili, kowa da kowa, ga kwantenar da sun ka juta sun ka bari nan. Sa nasrun minallahi wa fatahun qarib wa bashiril mu'minin, wallahu khairul wasirin. A halin yanzu Allah na
Fatar Ubangiji Ta'ala ya zamo gatan talakan Najeriya. Ku duba jama'a, waɗannan 'yan bindiga fa kenan sun samu zarra da za su yi bidiyo su tura a social media, kai su yi live ma. Amma wai sai ka ga ana ta wasan kura, a ce an kama, a ce za a kama, a ce ana ɗaukan mataki. Abu ya zamo kaman wasan kwaikwayo. Saboda haka jama'a, waɗannan 'yan bindiga sun fito sun yi bayani cewa ba a kama su ba kamar yadda kuke gani. Kuma alhamdulillahi, bayan an fito an ayyana an kama su, ku dubi tsirarunsu fa. Yanzu haka akwai sojoji sama da dubbai suna kwance a bariki tare da makamansu da tankokin yaƙi. Ko meye amfanin sojojin a kwanciyansu a cikin barak ana kashe bayin Allah a ƙauyuka? Ba mu sani ba. Meye amfanin waɗannan makamai da tankokin yaƙin da suke ajiye? Ba mu sani ba. A mana ƙarin bayani. Amma kamata ya yi a ce duk ƙauyen da, duk karkaran da 'yan bindiga suka sa a gaba, a ce an yi sansanin sojojin ƙasar a cikin wannan gari. Duk lokacin da ɗan bindiga ya shigo, ya san akwai sansanin sojoji a gun, mu ga ya zai yi. In tsare hanya zai yi kuma, wannan kuma daban. Nan ma a sa jami'an tsaro sosai, a sa road block masu kyau makusanta tsakanin ƙauyukan da suke wannan abun. Daga ƙarshe a tura jami'an tsaro su shiga lungu da saƙon dukkanin ƙauyukan da ke wurin da yankuna da hanyoyi da ake zargin za su iya zuwa su yi sansani a wannan guri. Saboda haka jama'a, rayukan al'umma ya fi duk wani abubuwan da kuke gani. Domin ba ran ba mutanen, to su masu mulkin su wa za su mulka? Shi ne tambayan da muke, su wa za a mulka? To a kiyaye rayukan al'umma da dukiyoyinsu, wannan shi ne. Ba ku ba mu ci ba, ba ku ba mu sha ba, amma rayukanmu ma Kun ƙi ku tsaya ku yi abin da ya kamata. Ubangiji ta'ala ya mana maganin dukkanin